'Yan ƙungiyar Tifar Kano sai godiya, Allah taya ku riƙo ku wanye lafiya.
'Yan ƙungiyar Tifar Kano sai godiya, Allah taya ku riƙo ku wanye lafiya.
Allah da kai zan fara dukan zantuka, ƙaro aminci nan ga manzo mai maka, ahali sahabbai har da mata bai ɗaya.
Alasa a wanye lafiya.
Ya ‘yan uwa manya da yara ƙanƙana, ku taho mu yo murna gaban ikhwanuna har addu'ar alasa a wanye lafiya.
'Yan ƙungiyar Tifar Kano sai godiya, Allah taya ku riƙo ku wanye lafiya.
‘Yan ƙungiyar Tifa nai muku sallama, reshen jihar mu Kano abin fahari kuma dan ayyukan da kuke abin yin godiya.
Alasa a wanye lafiya.
‘Yan baituka na riƙo da zan rera muku da nufin bayani har nasiha zan muku, Allah ya ƙara aza ku turbar gaskiya.
'Yan ƙungiyar Tifar Kano sai godiya, Allah taya ku riƙo ku wanye lafiya.
La shakka wannan ayyuka da Ubangiji ya aza ku kai da nufin ku kawo agaji, ku yi ayyuka tuƙuru maraice safiya.
Alasa a wanye lafiya.
Sai ga shi kun riƙe ayyukanku gaba gaɗi a cikin amana, tun da na ji ana faɗi ku ne sahun gaba yau cikin Naijeriya.
'Yan ƙungiyar Tifar Kano sai godiya, Allah taya ku riƙo ku wanye lafiya.
Don kun riƙe aikinku ba wasa ciki, ba nunkufurci babu nuna baƙin ciki, kun rungume jama'a da kyau ba wariya.
Alasa a wanye lafiya.
Bisa taimakon Allah ta'ala ƙadiri, kun ɗora al'amura a layi zahiri, ba nuna fin ƙarfi bare yin danniya.
'Yan ƙungiyar Tifar Kano sai godiya, Allah taya ku riƙo ku wanye lafiya.
Kulle ka duk sassan cikin birnin Kano, har ma wajenta kamar su Kura zuwa Rano, ƙara ya ɗan batta su mai gaba ɗaya.
Alasa a wanye lafiya.
Kundin kule jama'ar ku sun zama tsintsiya, sai ayyuka tuƙuru a doron gaskiya, don nuna kishin al'ummar Naijeriya.
'Yan ƙungiyar Tifar Kano sai godiya, Allah taya ku riƙo ku wanye lafiya.
Nai al'ajab da na samu labarin irin aiki na ci gaba wanda kun kai ƙoƙarin kawo wa al'umma maraice safiya.
Alasa a wanye lafiya.
Ga ofishi sabo da an ce kun gina, da ya zam abin sha'awa ga manya da ƙanƙana, kun ja yabo da yawa ga wannan ƙungiya.
'Yan ƙungiyar Tifar Kano sai godiya, Allah taya ku riƙo ku wanye Lafiya.
Aikin ku yayi kyau ba musu, domin kuwa kun zam kamar inuwa ta hutun ‘yan uwa, kun taimakawa al'umma ba tankiya.
Alasa a wanye lafiya.
Kun zam abun koyi mafi kyawun nufi, don har marayu ma kunai musu tallafi, kun gyara hanyoyi da dama mun jiya.
‘Yan ƙungiyar Tifar Kano sai godiya, Allah ta ya kurko ku wanye lafiya.
Kuma kun bi dokoki da odar gwamnati, wannan yasa tafiyar kuke daɗa quality, duka an yi shaidar ba ku yin sharholiya.
Alasa a wanye lafiya.
Ma'amunu Ibrahim ta kai shugaba, ka zam abun koyi mutum mai martaba, ‘yan ƙungiya sun shaida ka riƙi gaskiya.
‘Yan ƙungiyar Tifar Kano sai godiya, Allah ta ya kurko ku wanye lafiya.
Da mataimakanka da dukka membobi kuma, halinku ya sanya ake yin takama da irin riƙon da kuke wa wannan ƙungiya.
Alasa a wanye lafiya.
Kun samu kyakkyawan yabo kuma mai yawa don ƙoƙarin da kuka yi a waccan tenuwa, haka ne yasa aka ce ku zarce bai ɗaya.
‘Yan ƙungiyar Tifar Kano sai godiya, Allah ta ya kurko ku wanye lafiya.
Duk Juma'a mai kyau kusan tun Laraba, kowa yakan gane salon ba fargaba, fatan mu Allah ya sa ku wanye lafiya.
Alasa a wanye lafiya.
Babbar nasiha ta gare ku gaba ɗaya, ku tsaya daren bisa kan tafarkin gaskiya, subhana sai ya tsaya muku baki ɗaya.
‘Yan ƙungiyar Tifar Kano sai godiya, Allah ta ya kurko ku wanye lafiya.
Allah ka taimaki shugabannin ƙungiya, ka daɗo musu haƙuri da tsarkin zuciya, ka tsare su duk sharrin maraice safiya.
Alasa a wanye lafiya.
Nan zan tsaya, Allah ka karɓi abin da na yi, Allah ka ƙara azani hanyar muminai daga kan tamawi mai kira abi gaskiya.
‘Yan ƙungiyar Tifar Kano sai godiya, Allah ta ya kurko ku wanye lafiya. ‘Yan ƙungiyar Tifar Kano sai godiya, Allah ta ya kurko ku wanye lafiya.
08022581902. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.